Kai, baka ji ne?
Ya ne?
Normal, ya garin?
Lafiya lau wallahi.
Ya kake?
Alhamdulillah.
A school ɗin ne?
Kai, saboda za a yi jarabawa ka wani ɗauko littafi kana wani karanta.
Kai, ya ina gaya ma. Exam ɗin nan da za a yi fa ta ƙarshe ce fa. In baka yi karatu ba za ka yi? Kai ba ka mai da hankali wurin jin waƙa, ya kamata ka mai da hankali.
Ai waƙoƙin nan suna nishaɗantarwa, duk waƙoƙin da suka fito sai Eh mana.
Allah. Sai ƙwaro.
Ka gani, ba ma wannan ba.
Ya ake ciki?
Ka ga abin da malamin nan ya yi wa yarinyar nan, bai mata adalci ba.
Gaskiya ni kaina ban ji daɗin abin da ya faru ba. Amma anya kana ganin kasan malam na fa ba wani abu ya nema a wurin yarinyar nan ba kuwa?
Ni ma shine abin da nake tunani.
Yi mata.
Amma ka san yadda za a yi? Zan je in same ta. In ji me ya faru. In ya so sai in gaya maka yadda ake ciki.
Duk yacce ake ciki da Allah sai ka mun magana.
To ba
Amma da Allah harkan nan fa a je a biya ta.
Kai da Allah, duk abin da ake a jarabawa, duk littafin nan ba shi kaɗai zai fito. Kawai ɗan furra za ka yi kawai kaɗan ɗauki abin da za ka ɗauka.
Sai ƙwaro.
Saboda ba komai yake fitowa cikin littafin ba.
Allah mutumina.
Yi mana.
Gaskiya ne. To kaga, tun da ka ce haka bari na gwada ka, bari na ma wata tambaya.
Ina jin ka.
Ka san malam ya yi lecture ranar nan yake cewa akwai bambanci tsakanin input da output.
Ai da abu ɗaya ne.
Menene? Allah.
Touch screen ne kawai shine input da output. Ka gane?
Gaskiya ne. Kuma fa ka yi gaskiya fa. Bari mu gani, bari na ƙara gwada ka na gani wai da gaske kake yi tukunna. Ka kashe kiɗan mana, ana tambaya.
Duk abin da za ka faɗa ina jin ka.
Kaga, a cikin kwamfuta akwai wani abu da ake cewa kwamfuta, menene shi?
0 and 1.
Shege ƙwaro, Allah ya sani.
Yauwa, ka gane? Akwai wata waƙa da ta fito kwanan nan, ban sani ko kana da ita. Ta Wizkid wanda aka yi ta a cikin ruwa.
Wace wace? A ruwa?
Eh.
Allah ya ni gaskiya ka san ba wani jin wa'innan abubuwan nake ba. Amma dai
To kai shikenan, an barka a baya. Nake gaya maka ka dinga sauraron waƙoƙi, suna buɗe ƙwaƙwalwa.
kai ina banni dai kawai, ni ne boko ta malam. Ta fiye mun.
Kuna yin bokon taku amma mu ne kullum a sama ba. Ka gane?
Eh,
Zan je in sami yarinyar nan kawai zan tafi ka.
shikenan ba damuwa. Sai na ji ka. To, ka duba mutum ba shi da aiki sai jin kiɗa wai, amma duk tambayar da aka mai wai ya sani. Gaskiya ne. Mu ma za mu je mu yi harkar nan mu gani. Mu bokon mu za mu je mu ɗora kawai. Ana gaya mana jin waƙa. Ba zan boko.
Alaikum salam.
Yauwa, sannu ko?
Yauwa.
Dama ke ce wadda malamin nan ya ci zarafinki a aji?
Ni ce.
To, kin san malaman namu ne, dole sai dai ki dinga haƙuri. Kin gane? Sai kina kiyaye gaba saboda kina karatu yanzu za su iya baki matsala karatun ki ya tsaya. Kin gane? To dama already na riga na yi bincike a kanki. Na gano cewa ke marainiya ce, sannan kuma zuwan ki makarantar nan duk sai da 'yan unguwarku da 'yan garinku sai da suka taimaka aka saki a wannan makarantar. To shine na ce bari in kawo miki wannan littafin domin ki dinga karantawa saboda zai taimaka miki, kin ga yadda mun kusan fara exam.
Na gode, na gode. Kai ne mutum na farko wanda ya fara taimaka mun. Ba abin da zan iya maka sai dai godiya.
To shike.
Na gode.
To shikenan. Ai duk yi wa kai ne ai. Shikenan, sai anjima.
Yauwa, na gode.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi.
A malam, abin da nake nuna maka, ita duniyar nan ba a guzurin maƙiyi kuma ba a guzurin masoyi. Duk inda ka je da su. To magana ta gaskiya, abin da zan nuna ma shine Chancellor ya sa a yi bincike na musamman a kanka saboda ƙararraki daga iyayen yara da ƙungiyoyi, abin da kake wa mata ya fara yawa. Wannan su zo su ce kayi kaza, wannan su ce kayi kaza, wannan su ce kayi kaza. Ba a san meye asalin ribar ka ba a wannan. Da zarge-zarge a kanka. Ya kamata ka gyara.
Dakata. Watan munafuncin ma ya tashi daga kan ɗalibai ya dawo kan malamai. To ko da za a samu malamin da zai mun magana, kai ne za ka zo ka ce za ka zo har gabana ka rinka yi mun irin wannan maganganun? Yaushe aka kawo ka makarantar?
Malam, ba yaushe aka kawo ni ba ko yaushe na zo. Abin da nake nuna maka amfanin kanka ne. Gyara kayanka ba zai zama sauke mu ba.
Kaga,
Ka gyara matsalar ka kafin ta ɓaci.
duk wanda ka gani a cikin makarantar nan kuma.
Wadda ka ga mun taimaka mata, ita ma ta taimake mu. Don wannan ita ce hanya ɗaya da za su iya taimaka mana mu ma. Sai ka zo mutum ka zo gama karantar da shi, ka koya mai aiki, sai ya je ya fika kuɗi, ka ga gidan da zai zabga sai ya linka naka su 30.
Ok, abin da kake kallo kenan. Dan wani ya fi ka, dama kaddararsa ce haka ya fi ka. Kai kuma sakamako yana jin Allah. Allah zai baka sakamako na musamman a alƙiyama.
Kai, nan makarantar tsarin constitution ne ko kuma tsarin wa'azi ne?
A'a, ba tsarin constitution ba ne, ba tsarin wa'azi ba ne kai. Amma ka tuna kai musulmi ne. Duk abin da zaka hanga, ka hanga da ido biyu. Ka hangi kiyama, ka hangi duniya. Malam, wata rana za ka yi mamaki, ka yi tunani, ka yi nadamar me isa ka yi amfani da shawarwarin da ake baka. Ka riƙa hangen lahira. Ita lahira baka san tana ka kwatsam. Yanzu ina Malam Ɗaifu. Muna nan da kai a makarantar nan aka ce Malam Ɗaifu ɗan acaɓa ya kaɗe shi.
Kaga, dakata tun kan a zo ga nan ka ce mai mota ya buge ni ko kuma na je gini ya zubo mu. Ba na son irin wannan maganganun. Ka tsaya matsayinka iya yadda gwamnati ta turo ka kai aiki a ƙarƙashi na, ka tsaya iya nan. Amma ba na son irin wayannan gulmar da kake.
Kuma kana ji da kai muka je masallaci, malam liman ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kai tarayya da al'umma a cikin abubuwan arziki, abubuwan alkhairi. Kada kai tarayya da su a sharri da barna. Na faɗa ma wannan ne don ka gyara, ko alƙiyama kai farin ciki da gani na in mun haɗu.
A haka to wannan abu yanzu na fara, kuma ba za ka karya min tsari ba, kuma in tabbatar maka cewa idan muka kara da kai ba za ka ji daɗi ba.
Ba da ni ba ne, da Allah subhanahu wataala za ka, tunda shi ne ya ce kai daidai, kai alkhairi. Sharri ba abin yi ba ne. Annabi ya zo da alkhairi, ya ce ai alkhairi. Kullum umarni yake ai alkhairi. Ka gyara, in ka gyara zai amfane ka, zai amfani 'ya'yanka, zai amfani jikokinka. Malam, gaskiya nake gaya ma.
Ya isa haka.
To, ni dai zan barka. In ka ɗauka shi kenan, in baka ɗauka ba ruwanka, ina ofis.
Zan ɗau ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan malam. Malam Bello, Malam Dalha, Malam Yunusa, duk ba su ji daɗin karawa da ni ba. Zan ɗau mataki irin na Malam Bello.
A'a, baby girl. How far? Ya gari? ‘Yan mata, ya na ga kamar kuka kike yi?
Ba dole in yi kuka ba?
Me ya dame ki? Kike kuka a cikin garin nan? Kina da mu? Ah, baby girl, sorry, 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 baby. Me ya faru kike ta kuka haka?
Ba dole in yi kuka ba?
Tsaya, tsaya. Na san abin da malamin nan ya miki. Sam bai kyauta miki ba. In kina neman gatan malami a jawo kika samu wannan kinka, wallahi Allah wannan malamin da ni wannan horizon din. Sorry baby, sorry. Yanzu ki daina karatun nan. Kina ji na? Abin da nake so da ke shi, kin san gidana?
Na sani.
Ko? Kin san gidan ɗalibai ne, gidan kowa da kowa ne. Gida ne wanda za ki shigo ba ruwanki kai tsaye dinga koya miki karatun a ɗaki. Yanzu abin da nake so ki rufe wannan littafin. Share hawayenki. Kar ki kuma yin kuka. Ban san kina da kyau ba sai yanzu. To ki kwantar da hankalinki. Mu a makarantar nan sai abin da muka so shi ake yi. Saboda haka ba sai kin ƙara karatu ba, daga yau za ki dinga zuwa na ɗaya.
Allah, za ka taimaka min?
Baby, kina da ni ɗin? Ki kwantar da hankalinki, duk abin da kike so kin haye sikirini.
To, na gode.
A kin san dalilin da ya saka har yanzu ya saka ba kya ganin ina zuwa na ɗaya?
A'a.
To dalilin da yasa bana zuwa na ɗaya, saboda bana so na gama makarantar nan ina ganin irin ku.
Allah ko?
Shi ya saka nake mai da kaina baya. In aka je ƙarshen semester, lokacin da za a ƙare end of discussion, inda za a ƙare end of education, karatun kenan. Wallahi a daidai lokacin da ke mai da kaina baya, baby.
To don me?
Haka kawai, saboda fararen mata irin ku sababbi da suke shigowa makarantar nan.
Ka bani in ci gaba da karatu na don saboda wulakancin wannan malamin nan.
Wai malamin nan kike jin tsoro?
Sosai ma.
Iya wulakancin da zai miki kawai kike firgici a kansa?
To ai ya mun ne.
Baby, kina tare da ɗan boy fa. Insha Allah ki kwantar da hankali, ki kar ki ƙara jin tsoronsa daga yau sai yau. Ni na gaya miki, na tsaya miki a makarantar nan. Na ɗaya za ki dinga zuwa. Daga yau za ki dinga zuwa na ɗaya. Baby, idan dai wannan malamin sai ya zo har gabanki ya ba ki haƙuri.
Allah?
Wallahi baby, zai zo har gabanki durƙusa ya ce, "'Yan mata, ki haƙurin abin da ne miki." Saboda zai yi nadama. Mu ne makarantar nan, baby. Ki kwantar da hankalinki, share hawayenki, baby. Wannan maganar haka take, baby. Kin ga abin da yake sa kwakwalwata ta buɗe. In dinga yin karatu, in dinga jin wasu manyan kalmomin wata-watai suna shigowa kwakwalwata, baby. Shisha, shisha.
Allah.
Ai da in ajiye ta a gida sai na koma in sha, gwara in mata wayarin. Duk inda zan je in dinga tafiya da kayata ina sha, baby. Ke ma za ki dinga sha, saboda haka ki biyo ni zuwa gida.
Za ka bani?
Za ki sha, sai din buɗe miki ƙwaƙwalwarki, zai wanke miki ƙwaƙwalwarki, baby.
Kuma malamin zai bi ni?
Zai durƙusa, zai zo isa miki, durƙusa har gabanki, ba ki haƙuri. Kuma zai ce, "Eh lalle ɗaliban nan tawa duk cikin class ɗin ba mai ƙoƙarin ki."
Allah.
Ni na gaya miki wannan, saboda haka ki biyo ni zuwa gida.
Ba matsala, ka ce ni na dace.
Ƙwarai kuwa, sai kin zo.
Ke, watan kin fi son a ci gaba da wulaƙanta ki a cikin wannan makarantar ko? Ba za ki bi umarni na ba, ki bi ƙa'idojina da nake yi a cikin wannan makaranta ko?
Ni fa ni kaɗai ka sana a cikin makarantar nan, ban san me na maka ba. Ban san me na maka ba. Na ce ba zan amince da hakan ba. A gaskiya malam, ba zan taɓa iya ba. Ba zan taɓa iya sabon Allah ba malam. Na ce ba zan yi ba, ba zan yi ba, kuma ba zan fara ba. Ba don haka aka kawo ni daga gida ba.
Haka kika ce ko?
Na faɗa.
To ki sani cewa duk wani wanda kika ga yana yin abin da ya ga dama a makarantar nan sai na sa mai hannu. Da duk wanda kika ga ya zo na ɗaya ko kuma ya karɓi sakamako mai kyau a wannan makarantar sai ya bi ta ƙarƙashin ofis ɗina. Idan ban amince ba, haka zai ci gaba da zama a cikin wannan makarantar a wulaƙance a duk abin da na ga dama.
Gaskiya malam, in dai ta wannan hanyar ne malam, gaskiya bana son in zama wani abu a makaranta. Kai ma ka ji tsoron Allah malam. Ka daina yin abin da kake yi, ba daidai ba ne.
Ni kike yi wa wannan magana?
To malam, gaskiya ne ai na gaya maka. Da saboda iyaye sun kawo 'ya'yansu makaranta.
Dakata. Na san komai a kanki. Da taro, tallafi, masallaci, unguwa, haka aka yi aka saka ki a cikin wannan makarantar. Kuma na tabbatar da cewa idan tam ɗin nan ya fita, ba ki da kuɗin da za ki ƙara offline. Don haka ko ki bi umarnina ko kuma in kore ki a makarantar nan.
Gaskiya malam, in dai ta wannan hanyar ne malam, gaskiya bana son in zama wani abu a makaranta. A gaskiya sai dai ka kore. Malam, ni kamara?
An mare ki.
Saboda me malam?
Kina dab da barin makarantar nan.
Malam, sai dai in bari. Sai dai in bari don saboda abin da ka gaya min ba zan taɓa yi ba. Malam, sai dai in tarar da hakan. Don saboda ƙudurinka ba zai taɓa ci a kaina ba.
Haka kika ce?
Na faɗa. Wai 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 wai. Malam, ka ƙara?
An ƙara. Duk maganar da kika yi sai na mare ki aka.
To malam, sai dai ka ci gaba da marina. Don saboda gaskiya zan dinga gaya maka gaskiya. Abin da kake yi ba daidai ba ne.
Ba gajeriya ba, ko aljana ce ke.
Zan ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a cikin wannan makaranta a kanki. Haka zai zamto wa cewa ragowar ɗalibai sun shiga taitayinsu, sun ɗauki darasi a kan rayuwarki.
Amma malam, ba a kaina aka fara ba ko? Kuma ba za a kara a kaina ba.
A'a, my guy. Hafa. Ya gari?
Zu a matsayinki na marainiya, mutanen gari su haɗa community duk a kanki, akan duk ki je ki karatun nan, sakai da zaki musu kenan yanzu. Kin ga waccan yarinya haka ya lalata mata rayuwa. Kai kuma ka ji tsoron Allah, da tsoron haɗuwar ka da Allah. Duk waɗannan matan makarantar nan duk mun san kai kake lalata su, karatun su yake tsaya.
Gare ku. Dama ni abin da zaka min kenan.
Gaskiya nake faɗa maka, kowa ya san halinka.
To, wannan dalilin shi ya kaka guri na kenan. Dan ka ci min mutunci ka gani da budurwata. Kai baka samu ba, baƙin ciki da hasada ta rayuwa. To wannan yarinyar in Allah ya yarda a class sai ta wuce ka a karatu. Wannan yarinyar na buɗa mata ƙwaƙwalwa ta wallahi.
Haba, ko da mu da muke kwana muna jin kiɗa ba shi ban manta komai ba sai yanzu. Ni dai na gaya maka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron haɗuwar ka da Allah. Kana lalata wa matan makarantar nan rayuwa.
Kana ji na? Dakata. Kar kai tunanin ba mu san duk abin da yake faruwa a makarantar nan ba ne game da cin jarabawar ka. Duk jarabawar da kake ci, biyan kuɗi kake zuwa ta ɗaya.
To kai biyan kuɗin kake zuwa ta ƙarshe?
Yaro man kaza, to bari in gaya maka wani abu. Ni nan da ka gani, ni na ga dama nake zuwa na ƙarshe. Ba na so ban makarantar saboda irin waɗannan tsadan yara da nake haɗuwa da su. Tunda kai munafiki ne kuma gulma ka zo yi makarantar. Saboda haka mu je in haɗu a garden, ɗan ƙara miki ko da ɗan flavor ta haka ma zan ɗan zuge baby. Yawwa.
Kai.
Munafiki. Ai wannan munafiki ne wallahi. Mu tafi.
Mun gyara munafiki.
Akwai gyara a nan.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi.
Wato ka gane? Na je na samu yarinya.
Ok, to ya kuka yi?
Na je na mata wa'azi, na faɗakar da ita.
Ok.
Ƙarshe abin da na gani ta yi min da hankali, ganin ta ne da wannan ɗan iskan yaron Diesel.
Wa kenan?
Diesel mana.
Diesel?
Wannan mai zuwa ta ƙarshen ajin. Ya gama lalata mata rayuwa. Kai, abin da ya ɗore min kai, a gabana ya bata abin shisha ta tsotsa. A gabana.
A gabanka? Ko kunya
Yarinyar nan a matsayinta na marainiya wanda gaba ɗayan garinsu sun sa rai a kanta.
Eh.
Za ta yi ta karatun nan lafiya Amma yanzu ga yadda abin ya faru.
Haka ne, haka ne abin da ya faru. To gaskiya ba za mu bari wannan abin ya ci gaba da faruwa.
Gaskiya.
Ka gane? Za mu same ka, ka gane, za mu je wurin Malam Musa. Za mu same shi mu gaya mai.
Mu je yanzu yanzu mu same shi.
To,
Tunda kaga abun ya to tun daga saman makaranta.
Daga sama ne, gaskiya ne. Dole ne mu
Kaga yanzu muka same shi, dole a je a haɗa ƙorafe-ƙorafen al'umma da na mutane da na ministry da wani ƙungiyoyin da za a haɗa gaba ɗaya duk a je a ɗau mataki a kai.
To garin nan haka yake.
Mu tafi kawai.
Bari na shiga na fito.
Malam, sa takalminka mu tafi kawai.
A bari zan ɗauko ɗan canji na sai mu ci.
Malam, barka da yamma.
Barka dai. Lafiya lau. Ku tashi, tashi, ku tashi mana. Zo, zo, shigo ciki.
Wato dama malam, abin da yake faruwa, abin da Malam Dabo yake a makarantar nan ne muka ga gaskiya ya kamata a ce mun zo mun same ka. Saboda abin da yake gaba ɗaya baya kyauta gaskiya.
Gaskiya malam, abin ya shiga mana wannan, wallahi malam, abin gaba ɗaya ba da cin zarafin.
To abin da yake so Ku yi haƙuri, ku ƙara yin haƙuri. Wato abin da yake faruwa, wannan wani ibtila'i ne ya faɗa wa wannan yanki namu. Wato siyasa ce ta shigo cikin makaranta, ilimin wannan yanki namu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan me za a faɗa ka? Saboda shi shugaban makaranta yana ɗaurin gindi a gurin masu mulki. Shi kuma Malam Dabo yana ɗaurin gindi a wajen shugaban makaranta. Amma ku yi haƙuri, Allah zai mana magani, domin an samu ƙorafe-ƙorafe rubutattu daga wajen ƙungiyoyi da kuma iyayen yara daban-daban. Insha Allahu wannan abun ba zai tafi a banza ba. Allah zai mana maganin wannan matsalar.
To shi kenan.
Da kuka dage ma kun burge ni. Ku yi ƙoƙari ku yi tarayya wajen yin abin arziki. A samu gyaran yana da amfani. Saboda ko ba mu akwai 'ya'yanmu, ko ba 'ya'yanmu akwai jikoki, ko ba jikoki akwai tattaɓa kunne. Haka dai generation by generation suna zuwa. A zo a samu kai abin alheri, kai ka je alƙiyama ma. Rana tashin alƙiyama a tashe ka a mutanen arziki. Ai ka aula arziki. Dan in kai ba mutumin arziki ba ne, ba abin da ya haɗa ka da manzon Allah. Ba za ka ga kowa ba, mutanen kirki da annabawa da tabi'ai da mutane da sahabbai ba ruwansu da kai. Amma in abin arziki ka gina, kai alkhairi, sai ka ga alkhairi.
Ba matsala ba.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Mun gode.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ba da sa'a.
Yawa, a ci gaba da dagewa.
Bari mu koma.
Madalla. Madalla. Kai, amma yaran nan sun burge. Ban taɓa tunanin akwai wanda zai iya taimaka mini wajen tabbatar da gaskiya da adalci a makarantar nan ba. Sai ga ɗalibai sun zo har gidana. To Ubangiji Allah dafa mana a wannan gwagwarmaya. Allah ka dafa mana a wannan gwagwarmaya. Dan Malam Dabo ya ta san ma ta'addanci na gaske.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Malam.
Dama gurin ka na zo.
Ni kuma?
Na taɓa sanar ma cewa a cikin makarantar nan ba a taɓa ni, ba a shara ta, ba a shata min layi, ba a nuna min abin da ba ni nake so ba a cikin makarantar nan.
Haka.
Kuma na gaya maka dukkanin jerin malaman da suka yi gwabza da ni a makarantar nan ba su samu nasara ba. Gaya ma cewa dukkanin malaman da suka kara da ni a cikin makarantar nan, daga wanda suka fita da ɓataccen rekod sai kuma waɗanda suka fita da mummunan hali a cikin makarantar nan. Ba a taɓa karawa da ni a cikin makarantar nan an samu nasara ba.
To Malam Dabo, ni me na yi maka? Wace gwabzawa ne da kai? Ni ina ruwana. Gaskiya ce na gaya maka, ka ce baka yadda ba. Ba shi kenan ba?
Na samu labari kun haɗa kai da ɗaliban makarantar nan domin ku ci mutunci na.
To ina zuwa, a taƙaice da yanzu me ya faru?
Wannan takardar taransifa ɗinka ce ta fito.
Tawa? Alhamdulillah, dama NUC ta naɗo kwamiti na musamman domin a zo makarantar nan a yi bincike akan irin ƙorafin da aka tura musu. Za su zo makarantar bincike, ni me zan ci? Dan ni bana son tona asiri, bana son tona ma asiri. Bana nan kuwa a yi a gama ba ni, na gode Allah.
Kana nan da kai za a yi komai a cikin makarantar.
Ai an mutara su ba.
Ni na nemi taransifan nan, kuma ni na san yadda zan tsayar da ita in lalata ta. To ba za ka ban makarantar ba, kana nan za a yi, kuma zan nuna wa duniya cewa kai kake ɓata duk ɗaliban da suke cikin makarantar nan.
Malam Dabo, kula, Allah subhanahu wataala yana nan, yana kula da masu kula da shi. Yana da kula da masu kare mutuncin addininsa. Wallahi duk abin da za ku yi sai Allah ya kare ni. Duk makirin makirci wallahi sai Allah ya kare ni. Wa makaru wa makarallah. Wallahu khairul makirin. Allah zai mun alkhairi, yi mana maganin makirci.
To, ka jira sakayya. Ba ka ce gobe za su zo ba?
Wallahi gobe za su zo.
Allah ya kai mu.
Gobe gobe za su zo. Kuma wannan abu ne da sun riga sun karɓi ƙorafi, na gaya maka tuntuni. Ƙorafi kala-kala daban-daban, ƙungiya-ƙungiya, iyayen yara daban-daban sun yi ƙorafi. Da haka hukuma ta yanke ta turo kwamiti musamman za a zazzage makaranta na a bincike ta.
Eh?
Ƙwarai da gaske. In kana kokonto ma ka daina. In kana tata'u ka daina.
Za ka ga mummunan mataki da zan ɗauka a kanka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alfarmar manzon Allah sai Allah ya kare ni daga sharrin. Mugun aiki kuma sai ka bashi. Iko sai Allah. Yanzu ɗan adam ba dama ka hana shi mugun abu. Shawara kawai na bayar, malam ka bari barna ka yi daidai, shikenan.
Allah ya tona asirinka.
Me ka ki nan? Malam Dabo. Me haka? Ke? Ke? Me ka ki nan? Malam Dabo.
Allah ya tona asirinka.
Malam Dabo, me haka?
Allah ya tona asirinka.
Wai me haka ne?
Alhamdulillah. Ta hice.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Dabo, me ka shirya mu? Me ka shirya mu, Malam Dabo?
Ba NBC za su zo ba. Na gaya maka. Sai ka shirya wani abin da za ka kare kanka.
To wallahi Malam Dabo, Allah ya fi ka basira, ya fi ka dabara. Kai da kai da wayanka da dabararka da hikimarka, Allah ne ya yi ku. Wallahi sai Allah ya fidda ni. Wallahi sai Allah ya fidda ni. Wallahi sai Allah ya fidda ni. Ba na kokonta Allah zai fidda ni wallahi. Ba na kokonta Allah zai fidda ni. Wannan sharrin nakan Allah da ba zai tasiri ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na yi niyyar in ɗauke ka in kai ka makarantar ƙauye ka ci gaba da kula da almajirai da noma. Sai na ga idan na yi haka ban ma zama cewa Malam Dabo ba. To ina so idan ka bar nan, in ma ka koma dakonka da ka dabbaro, in ma ka koma kai ta kewaye kewayen yankan farcen da kai, kana tunanin ban san komai a kanka ba? Dukkanin wanda aka kawo malami ko ɗalibi, ina sane da me yayi, me rekod ɗinsa, me ya aikata. Ba a taɓa ni. Yanzu abin da nake so da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da nake so da kai.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kafin in saki wannan faifan bidiyo, kafin na saki wannan faifan bidiyo, ka buga wa NBC ɗin nan, ka tabbatar musu da cewa kai ne kake ɓata 'ya'yan mata a cikin nan, sannan kuma su ɗauki matakin da za su ɗauka a kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na yi free.
Malam Dabo.
In kuma ba haka ba, zan saki faifan bidiyo sannan kuma a ɗauki mataki a kanka.
Malam Dabo. Malam Dabo, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, Malam Dabo. Ka ji tsoron Allah, Malam Dabo.
To.
Kai ka san wannan abu fa ba gaskiya ba ne.
Ya rage naka.
Malam Dabo, ina nuna maka wallahi in ka faɗa hannun mala'iku, wallahi a magashi na ganka wallahi. Wallahi a magashi na ganka wallahi.
Ina tabbatar maka cewa duk lokacin da kake wa'azin nan naka, ina sane da kai, ina kuma sanin me kake faɗa. Akwai lokacin da mutum zai ta yin abin alkhairi, sai ka zo abu kaɗan ka ɓata, ya shigar da kai wuta. Akwai lokacin da za ka gino a rayuwarka da abin sharri, abu kaɗan za ka yi kai ka aljanna. Da akwai raina, da akwai lafiyata. Ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka. Hanya ɗaya ce da ka ansa wannan ƙwaƙƙwaran hujjojin da kuma munanan ayyukan da ake yi a cikin wannan makaranta kafin su zo su juya.
Tunda nake da kwasa ta yi bari ban taɓa zina ba. Yanzu ma ina wani zaka wani abu ne magaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum, malam.
Na?
Wani abu na shirin faruwa a makarantar nan.
Me faru? Bidiyo ka gani?
A'a.
Bidiyo ka gani?
A'a. Bizan na gani da yarinyar nan ya koya mata shaye-shaye. Ba abin da bai koya mata ba na iskanci.
Kaga kai. Ni ba uzurin makaranta na, wallahi tallahi na gaji da Allah, ku rabu da ni a ciki da Allah da Annabi.
To malam, yanzu ka zara hannunka.
Da ni da Allah da Annabi.
Malam, yanzu ka zara hannunka ai da matsala.
Kaga ai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko in kaga wata masifa ka nemi babanka ko babarka kai musu bayani. Ni dai da Allah a cire ni daga cikin wani cikin harka.
To.
A cire hannuna, a tsame hannuna da Allah, a zare hannuna.
To malam.
Da Allah a zare hannuna, a zare hannuna, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, na ji kamar ka ce bidiyo.
Kai, a cire hannuna, na cire hannuna da Allah, a cire hannuna.
To shikenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masifa ta shigo makaranta.
Zare hannuna. A zare hannuna daga cikin wannan harka. A zare hannuna. A zare hannuna.
Tashi, tashi, tashi.
Malam, da fatan dai lafiya ko?
To, wani wajen lafiya, wani gurin kuma ba lafiya.
To malam, Allah sa dai ba wani laifi ne ba a makaranta ma.
Gobe hukumar NUC za ta kawo ziyara ta bazata cikin wannan makaranta.
To malam. To malam.
Abin da nake so ka tabbatar min, idan suka zo, ka zo ka same ni a ofis, ka ce ka ga Malam Musa ya ɗauki wata yarinya kuma ya kai ta ɗaki.
Eh. Malam, Malam Musa kuma?
Eh.
Kuma Malam Musa mutumin kirki ne malam. Kuma haka malam.
To, dama yana gwaja ka ne in ga za ka iya aikata abin da nake so ka yi min, ko kuma mu kaɗai za mu yi ta aikata muku abin da kuke so. In ma ku damu mutane da makin makin, credit credit, ku je ku ta nuna wa mutane ku samu aiki mai gwabi, mu kuma ku ban mu a cikin makaranta a wulaƙance.
Malam, ba haka ba ne.
Na riga na san tarihinka kuma na san me kake aikatawa. Shi yasa na ga kai ya kamata na ɗora akan aikin nan.
To malam.
Na san mahaifinka ya ma alkawarin idan ka kai mai kyakkyawan result, kyakkyawan sakamako, zai baka mota.
Haka yake.
To, ka sani cewa result ɗinka yana hannuna, sai yanda ne da shi. In ma na baka abin da nake buƙata, in ma na soke ka daga cikin.
Malam, dan Allah ba ya haka ba. Ba ya haka ba.
Abin da nake so da kai, gobe ƙarfe 10 na safe, da kaga sun shigo jami'an nan suna cikin ofis ɗina, ka shigo da gudu da gaggawa, ka sanar da ni abin nan.
To. To malam. To malam ba. Allah ya mu. Abokina Usman, ya ne?
Ya aka yi?
Muhammad, ya garin tu?
Lafiya lau.
Ya kai kullum ka zo ofis ɗin nan akwai kullum ni abin da yake ba.
Ai ni da shi ma nake bacci, kuma duk abin da zaka faɗa ina jin ka.
Da shi kake bacci? Har sai ka je kai ta yi jin waƙar yau da gobe.
Ka gane abin da ke faruwa? Allah Allah nake gobe ta yi. Gobe za a yi ƙarshen tika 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 a makarantar nan.
Ai gobe za mu
Malam Dabo tashi ta ƙare gobe a makaranta.
Hawa, Malam Dabo ko Malam Musa?
Kai, ban gane ba.
Ai gobe za mu ga ƙarshen Malam Musa dai a makaranta.
Malam Dabo shine mai laifi, Malam Musa lafiya lau.
A'a malam, baka ji komai ba. Malam Musa fa duk shi yake wannan aikin, kai ne baka sani ba.
Ko ka fara shan wani abu ne?
Ha, lafiya ƙarau nake. Garau nake nan da kake.
A da matsala. Gaskiya da matsala.
A, na gaya ma.
Da matsala.
Za mu ga mai gaskiya gobe.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa